Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka yau 20 ga watan Safar, hijira 1443, domin tattauna wani maudu'i mai girma daga cikin anawi wanda suke na shari'ar musulunci mai girma. Kamar yadda aka saba a irin wannan rana, irin wannan zama, muna gabatar da karatun Bulugul Maram ko kuma muna cikin Kitabul Buyu, littafin da yake magana akan kasuwanci. To amma yau, kamar yadda sanarwa ta sa gabata, ni ma aka bani a rubuce cewa ana so za a tattauna akan wani maudu'i da ya shafi zamantakewa ta aure. Ya haka insha Allah yau za mu haƙura da karatu ga wanda suka zo da niyyar karatun Bulugul Maram, kuma sai ya zama wani abun za su tarar na daban. Allah ya haɗa mu a cikin ladan, Allah kuma ya amfanar da mu da wannan maudu'i da za mu tattauna. Ba shakka maudu'in yana da buƙata ko muna da yunwarsa, kuma ya cancanci a zauna a tattauna a kansa don a samu mafita, musamman duba da abubuwan da ke faruwa nan da can da sauransu. Kamar yadda ban manta ba, na taɓa ɗan tambihi a cikin wata kutuba da nai cewa abubuwa na faruwa kuma a wasu lokutan ba ma son su, kuma mun kasa yaƙarsu. Ina ba in ka shiga gidan da yake da matsala, shi mai gidan baya son matsala, ita ma matar gidan ba ta son matsala, su ma yaran gidan ba sa son matsala, kuma mun kasa yaƙar matsalar ya zama mun kore ta ta tafi gaba ɗaya. Ina fata an gane. Sai ka rasa wani lokacin me ke sabbabawa, me ke sa kaza, me ke ɗin da sauransu. Abun yana da buƙatar nazari da kuma tunani a kai da sauransu. Kasancewar iyaye su ne shugabanni, mu Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora wa jagoranci. Saboda haka shi yasa za ku ga komai ana jingina shi zuwa gare mu. Idan ta yi kyau mu ne, in ta ɓaci ma mu ne, saboda mu ne jagorori. Ko da ba mu muka ɓata ba, ko da ba mu muka gyara ba, duk yadda ta je ta dawo dole da mu za a yi ainihin hukunci. Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana ɗauki, ya kawo mana mafita. Abinda kuma ko tasgaran da muke da shi, musamman mu ɓangaren iyaye maza, sakacinmu da kuma matsalan da ko gudunmawan da muka bayar shine, idan muka duba ƙasashen da aka ci gaba wanda suke kallon rayuwa da kyau, gaskiya suna tsara abubuwan fiye da yadda mu muke tsarawa. Shi yasa suka fi mu samun sauƙin wasu abubuwa. In dai ana maganar matsala ta taɓarɓarewa aure da matsala ta zamantakewa ta aure, to mu Hausa Fulani mu ake ba namba ɗaya. Duk wata matsala da za ka je ka tara, in ka zo sai ga matsalolinmu sun fi yawa, an fi samu a gurinmu sosai. Gaskiya wannan ba wani abu ya haifar ba, an fi mu tunani akan abun, an fi mu tsayawa a ga ya za a yi kaza, ya za a yi kaza. Har za ka samu ƙasashen da mutukar mutum bai yi karatu ya yi seminar an ba shi certificate ba, ba a cika yarda ma a ɗaura masa aure ba, har sai ya kawo wata takarda da take nuna cewa an koya masa ya ake zamantakewa ta aure. Haka ita kanta matar, ita ma ba za a ɗaura mata aure ba har sai an kawo takarda wacce ta nuna cewa an koya mata ya ake zamantakewa ta aure. Kun ga mun rasa wannan a yau. Shi yasa duk kuma abin da mutum ya shiga da ka, to dan an samu matsala dama akwai tunaninta a ciki. Ina fata an gane. In an samu matsala dama, in ba samu matsala ba ma shine za a yi mamaki. A ce Allah ya taimaka, Allah ya kiyaye, ba a samu matsala ba, tunda da ka aka shiga, ba wani shiri, ba wani tanaji, ba wani kaza, ba wani waye, shi yasa sai ga ana ta samun matsala. Kuma idan muka duba Ubangiji subhanahu wataala da ya gaya mana ko ayar da ta yi magana akan aure, ƙarshen ayar da Allah ya ce inna fi zalika la ayatin liqaumin yatafakkaru. Kenan aya ce da izina ga masu tafakkuri, masu tunani, masu hangen nesa. Ashe kenan abun yana da buƙatar tunani, yana da buƙatar hangen nesa.
Haka duk wanda a gidanka ya fi ka tunani a gidansa, ya fi ka hangen nesa, to zai fi ka samun nasara a cikin gidansa. Zamantakewarsa ta aure za ta fi taka kyau. So da shi yana nazariyar abun, yana gyara kullu sagiratin wa kabira. Duk wata matsala da wani kaza yakan ƙoƙarin ya gyara, yi kaza, yi kaza. Mu ku har za ka ga an kai jallin da kowa ya yadda abin ba zai gyaru ba. Ana samun irin wannan matsalar ba. Ka shiga gidan da kowa ya yadda ba za a gyara ba. Mai matsalar ya yadda ba za a gyara ba, waɗanda ake ba matsalar su ma sun yadda ba za a gyara ba, kowa kawai a haka yake zaune. Kun ga wannan abun ai akwai matsala, akwai tashin hankali a ciki sosan gaske. Saboda in har aka ci gaba da tafiya a haka, yan ƙananan ƙananan abubuwan da muke ji a yau suna tayar mana da hankali ko suna kaza, to me kake tsammani ga wasu shekaru in muka zauna a cikin yanayin da muke ciki? Ga za a samu matsala da yawan gaske. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Allah kuma ya sa abubuwan da za mu tattauna su zama halli da kuma mafita, alal aƙalli a samu ragowa daga cikin yanayi da muke ciki. Hakika kamar yadda muka ji ko muka sani, Allah subhanahu wataala ya ainihin halicce mu, sai ya sako mu a gidan duniya. Farkon halitta da Allah subhanahu wataala ya yi a cikin mutane ita ce halittar annabi Adam. Shi Allah subhanahu wataala ya fara halitta. Bayan ya halicce shi, sai aka halicci matarsa kuma daga jikinsa, daga ɗan autan haƙarƙarinsa na ɓarin hagu wanda yake karkatacce ne, shi aka cira sai aka halicci matarsa daga shi. Daga nan bayan abun da ya faru ya faru, ainihin Iblis ya zuga su, tunda dama ta dalilinsu ne Allah ya halakar da shi, ya zo ya musu rantsuwa, wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin, ya rantse musu da Allah a cikin gidan aljanna akan su ci wata bishiya. Shi kuma annabi Adam bai taɓa ganin dattijo tsoho irin wannan yayi rantsuwa ba akan ƙarya, bai san maƙaryaci ba ne. Suka ci bishiyar, sai Ubangiji ya sako su daga ainihin gidan aljanna. Da yiwuwar ya zama aljanna da za mu shiga ce, da yiwuwar ya zama wata aljanna ce ta daban, kowace ce dai mun ba da gaskiya, malamai sun yi saɓani. Ubangiji ya sauko su gidan duniya, sai kuma matar Nana Hawwa'u sai ta zama mata ga annabi Adam. Su biyun nan suka rinka hayayyafa a gidan duniya. Tana samun kowane ciki tagwai 'yan biyu, wannan cikin a samu mace da namiji, na gaba ma a samu da mace da namiji, sai a ɗauko namijin da yake can sai a ɗaura wannan mace, sai a ɗauko wannan macen sai a ɗaura wannan mijin. Yayan uwa, a haka duniya ta taru gaba ɗaya, yawan nan namu da muke gani. Shi yasa hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce gaba ɗayan ku daga Adam kuke, shi kuma Adam daga ƙasa yake. Kullukum min Adam wa Adam min turab. Gaba ɗaya daga cikin ku halittar ku daga annabi Adam take, shi kuma annabi Adam daga ainihin ƙasa Allah subhanahu wataala ya halicce shi. Malamai suke cewa kala kalar ƙasa da aka yi halittar annabi Adam da shi ita ta sanya kala kalan mu ma. Ikhtilafu alsinatikum wa alwanukum sai ya faru a ciki. Na fata an gane, wani ja, wani baki, wani kala kalan ƙasa gaba ɗaya a cikin halittar mu. Wata ƙasar tana da ƙarfi, wata ƙasar sahara sahara, wata taɓa taɓa, haka muwa za ka ga wani yana da ƙarfi, wani kuma siriri, wani kaza, wani kaza, nau'i yanda take mu ma haka ya ainihin shiga cikin halittar mu. To da wannan sai shari'a ta shar'anta mana cewa tunda an halicce ku jinsi biyu, jinsin mutum maza da kuma jinsin mutane mata, sai zama mata suna buƙatuwa zuwa ga maza, maza ma suna buƙatuwa zuwa ga ainihin mata. Saboda me? Saboda gariza da Allah subhanahu wataala ya halitta wa ɗan adam. Kowane mutum da aka halicce shi an halittar masa wani abu da ake ce masa gariza a jikinsa. Wannan garizar ita ke motsa sha'awa a jikin mutum. Ina fata an gane. Ita kuma sha'awa ta ɗan adam ba ta da wani abinci ko wani magani da mutum zai sha ya samu sauƙi illa buƙatuwa zuwa ga ɗaya jinsin. To saboda kada shari'a ta bar abun ya tafi zube, sai aka ce to a yi shi bisa nizam, a yi shi a tsari na aure. Ina fata an gane. Sai shari'a ta halatta mana cewa fankihu ma qaba lakum minan nisa masna wa thulatha wa ruba. Kowa ya zaɓa wanda ya ga yayi masa a cikin mata ya aura, tunda.
Daga biyu, uku, huɗu, ɗaya, daidai yadda kai. Sai shari'a ta ƙayyade mana kowa alal aƙalli zai iya auren mata guda huɗu. Na fata an gane, shari'a ta halatta maka wannan daga huɗu, ba za ka ƙara ba sai idan ka rasa wata a ciki. Sawa'un dalilin mutuwa ne, sawa'un dalilin ɓata ne, sawa'un dalilin saki ne, alal aƙalli dai ba za ka ƙara wata ba sai idan ka yi misin wata guda huɗu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine wanda aka halittawa ya auri mata guda a ainihin guda 11. An gane ko? Ya tare da guda tara sallallahu alaihi wasallama. Ina fata an gane. Kaga wannan shine hikimar da koyan da shari'a ta sanya mana ainihin aure. An sanya shi ne na farko don ya zama garin zai rayu ta hanyar wannan auren. Ana hayayyafa, yau a haifi wannan, shi ma ya girma ya aura, wannan ya girma ya aura, wannan ya yi haka haka a yi ta tafiya. Ina fata an gane. Sannan har yau ta hanyar auren ne za mu iya gane junanmu. Malamai suka ce wa yuslihu bihi ibad. Wannan zai gane wannan ɗana ne, wannan ɗan ɗan uwana ne, wannan wan babana ne, wannan kaza ne, duk aure ne zai mana wannan aiki. Wanda inda ba aure kawai sai dai ka wuce mutum, dabbobi a haka suke rayuwa. Duk wanda ya gamu da wani sai dai ya wuce, bai san me alaƙar su ba, bai san kaza ba, bai san shi yasa zai iya dukansa, zai iya taka shi, zai iya ma kashe shi, ba abin da ya masa zafi. Bai san wata illa ko wani dalili da zai faru ba in yayi haka. Amma mu kuwa ba, alal aƙalli wannan abun sai yasa sai muke girmama juna, sai muke kula da junanmu, duba da cewa kowa yana da mutunci, yana da kima a tattare da mu. Sannan malamai suke cewa har yau yakan zama sakan nutsuwa ne ga ainihin maza da mata. Ana samun nutsuwa maza da mata ta hanyar gabatar da ne, ta hanyar yin wannan auren. Zai zama mutum zai samu nutsuwa, wannan gariza da wannan kaza da yake damunsa, a lokacin da ya samu ya biya bukatarsa zai samu sauƙi. Ina fata an gane, zai rinka samun raguwa, ba zai rinka damuwa ko yana shiga cikin wani yanayi ko makamancin haka ba. Sannan har yau suke cewa yana taimakawa wajen rufe ido. Mutum ba zai rinka kalle-kallen mata akan hanya ba, saboda musulunci ya ba shi dama, ya zaɓi waɗanda suka burge shi ya ajiye su a gida. Gida ko da ya ga wata tana tafiya akan hanya ba zai kalle ta ba, hankalinsa ba zai kai zuwa gare ta ba. Ina fata an gane, saboda ya san akwai matarsa a gida. Sannan har yau yana ainihin rufe, a me yake da suna, kare al'aura. Mutum ba zai je ya sanya al'aurarsa a inda ya dace, a inda bai dace ba, afuwan. Zai yi amfani da ita ne ta hanya ta halal, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa fi bud'i ahadikum sadaqa. Idan ɗayan ku ya je wa iyalinsa ya biya bukatarsa, za a rubuta masa ladan sadaka. Har a sahabbai suka ga cewa kai, amma fa an mana gata da yawa. Yanzu mutum ya biya bukatarsa kuma a rubuta masa lada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kuke gani da zai je ya sanya a cikin haram, za a rubuta masa zunubi? Suka ce ƙwarai. Ya ce to haka abin yake, idan ya je ya sanya a inda Allah ya halatta masa, za a rubuta masa lada. Kaga kun ga bayan nan kiyaye al'aura, sannan kuma mutum ladansa ya taru ta hanyar cewa ya ainihin biya bukatarsa ga iyalinsa ba wani guri na banza ba. Allah ya samu dace. Malamai sun kwadaitar ko sun kawo hadisai da yawa da ayoyi wanda suke kwadaitarwa game da ainihin abin da ya shafi aure. Kamar yadda ya tabbata cewa Ubangiji subhanahu wataala ya gaya mana cewa hakika ya aiko annabawa wanda suke bayan ko kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma ya sanya su suna da mata da 'ya'ya, suna aure haka da sauransu. Ina fata an gane. Sannan ga ayar da na kawo mana ɗazu, wacce Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Daga cikin ayoyin Allah subhanahu wataala da ya sanya ya halicci mata don ku, saboda ku nutsu da su. Sannan kuma sai aka sanya mawadda, soyayya a tsakanin, wa rahma, sai kuma aka sanya tausayi, jin kai. Na fata an gane. Kun ga ana so a samu a haƙƙaƙa waɗannan abubuwan guda uku a zamantakewa na aure. Abu na farko, a samu asakan, shine nutsuwa. Ya zama mutum ya nutsu saboda ya yi aure.
Gidansa ya zama masa gurin da ya fi ko'ina daɗin zama a gurinsa. Haka idan mutum ya aure bai samu wannan ba, to akwai matsala. Ya kamata a gyara wannan auren. Ana so gidansa ya zama ya fi masa ko'ina daɗin zama. Duk inda ya je gida, zuciyarsa ta fi so ta gan shi ya shiga gida ya zauna. Ba wai ana nufin kuma dole sai ya tare a gida ba, a'a, amma dai dole in zai tafi gidan baya fargaba ko ɗar ko tunanin cewa yanzu zai je shiga cikin wani tashin hankali ko makamancin haka, Allah ya kiyaye. Sannan a lokaci guda ya zama su ma 'yan gidan ba sa fargabar dawowarka. Na fata an gane, kar ka zama wanda in dai lokacin dawowarka ya taho sai dai kowa ya baccin ƙarya. A yi shiru sai ka zo ka wuce, sannan mutum ya ɗan fara ɗan motsa a hankali a hankali ya fito ya yi abin da zai kaka gane cewa shi bai bacci ba, a huce a kansa. Illa kai ma kar ka zama musu irin haka da sauransu. Da yawa za ka ji mata suna irin wannan. In kana tattauna da mata, kana jin ƙadiyar mata ce wallahi jiya ni ina jin ya kusa dawowa, baccin ƙarya ne. Kaza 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 haka da sauransu, tana ganin in ya zo akwai matsala. Sannan a samu mawadda. Mawadda shine so. Da yawa na kan yi wannan tambayar a cikin zuciyata. A duk lokacin da mutum ya tashi zai yi aure, za a ga tsakaninsa da wacce zai aura kamar su haɗiye junansu. Komai sanyi zai makale a jikin katanga, ba zai ji sauro ba, ba zai ji kaza ba. Tana magana yana karya murya, ita ma ta ne masa magana, ba zai taɓa gajiya ba. Ko wani ɗan ƙaramin yayyafi ma tsaf za a yi a gama da ba don tsoron wayarsa za ta samu matsala ba. Yana makale, yana halo, yana fiffike murya, yana gyarawa, yana komai da sauransu. Na fata an gane. Amma wannan abin yana gushewa irin bai fi saura sati ɗaya ko sati 2 a ɗaura aure yake gushewa. Na fata an gane. Daga ya rage irin sati ɗaya ko sati 2 a ɗaura aure ɗin nan, za ka nemi abin ka rasa. Za ka ji ya fara da Allah mu malama mu wannan ba zai ishe ki ba, mu biya haka za mu kaza kaza, an fara kaza, ita ma ta fara ajiye waya. Yanzu ya fara kira, tana hango kiran busy take, cincin take kwaba kaza, ita lalle ake mata. An fara shiga wannan yanayi. Da an ɗan yi aure kuma sai ya ɗan dawo kaɗan, saboda lokacin akwai 'yan kayayyaki na kwaɗayi da na kaza kaza da waye da ake kawowa da sauransu. Ana wuce wannan kuma sai ga gaba ɗaya wancan san ba zai dawo ba. Ya wuce, ya wuce gurin. In ka ga an ƙara wannan makalewa a bangon ana kakkarya murya, sai idan ya ƙara nemo auren wata. To a nan ne kuma ita da kanta uwar gida dole ta zuba ido a ci amarci da sauransu. Ita ma an gama nata haka haka da sauransu. Me yasa abun namu baya ɗorewa ya rinka tafiya ɗin mawadda soyayya ta zama akwai ta kuma ana tafiya a kanta? Allah ya sa mu dace. Wal Allah abin da na fitar shine yawancin ba ma ɗora abin ne akan shari'a, ba ma ɗora san akan san Allah. Da muna ɗora shi akan san Allah da ba zai gushe ba. Idan dan Allah kake son ta saboda tana bin Allah sau da ƙafa, tana ibada, tana kaza, tana kaza, wani abu ba za ta daina ba, insha Allah kuma ba za ka daina son ta ba. Don wata matsala ta za ka iya ajiye ta a gefe ka ce in dai kin fi Allah je dai kin fi kaza, a ci gaba da tafiya. To sai mu ajiye wancan, sai mu ɗauki wani abu na daban. Tana iya murya, tana iya lankwasawa, tana kuma zama take tana shisshige wanka. Da ta daina ko ta gaji, shikenan sai ga an samu matsala. Sai ga wannan abun ba za a same shi yadda ya kamata a samu ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya nufaci ya rabu da Hafsa, yar Sayyidina Umar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya so ya sake ta. Allah ya turo mala'ika aka ce a tabbatar da Hafsa, fa innaha sawwama qawwama. Tana yawan azumin nafila kuma tana yawan tsayuwar dare. Kun ga abin da ya ja mata wannan girman da ta samu, daga sama aka turo mala'ika aka ce a dada ita. Kun ga da idan mujarradin kyau na jiki ne ko magana ta baki fa, ba za ta tasiri ba a daidai wannan lokacin. Saboda haka kenan dole ya zama muna ƙulla alaƙa, muna ƙulla abin yana zama yana tafiya da ainihin shari'a. Ina fata an gane. Sai rahama. Malamai suke cewa ita rahama ɗin tana samuwa ne bayan tafiya ta yi tafiya, kowa ya tashi daga aiki. In ba farko kowa yana jin kowa, za ga ta yi wanka tsaf ko ina a jikinta normal, kana sha'awar ta, kai ma tana sha'awar ka, ɗan saurayi kaza da sauran abubuwa. Tafiya tana tafiya sai ga abubuwa sun fara cancanjawa. Duk inda da kake hango da tudu ya yi yaushi.
Ya tarike, ya yi kaza da sauransu. Duk inda kake hangowa yana kyalli, yanzu sai dai ga tudu da kwari, ya yi sufuri, ya yi kaza haka. Kai ma duk inda da kake hango normal kaza, duk an samu matsala. Dan gashin da kake dan sa mai baki kirin yana kyalli, ya zama fari tas, wani gurin ma ya zubi, wani gurin ma kaza. Ɗan haƙoran ka tas da wushirya, yanzu an samu matsala. Sai ga gurin kamar gareji. Ya yi faɗi da sauransu. To a daidai wannan lokacin suka ce a nan ne mawadda ɗin take samuwa. Sai a rinka tausaya wa juna. Sai a rinka tausaya wa juna. Ita za ta rinka jin cewa to wannan fa shi ya zauna da ni tun daga ƙuruciya har zuwa wannan lokaci. Shi ma zai rinka jin cewa wannan matar fa ita ta yi haƙurin zama da ni tun daga ƙuruciyata da matsalata da talauci na, ta yi haƙuri har zuwa wannan lokaci. Sai ga mutum yana son matar, ita ma tana son ta a daidai wannan lokaci. Idan kun kula da kakanninmu tsofaffi haka, za ku ga tsohuwa tana tafiya, an kira sunan mutum, ta tsaya ta kwance bakin zanenta, ta ɗauko kuɗi ta danƙa masa. Ana tambaye ta sai ta ce ai mai sunan mijinta ne. Ba za ta manta da mai wannan sunan ba. Ba za ta kaza kaza ba, haka haka da sauransu. Da an zo wani ya dake shi, ya sunan sa wani, za ta kira shi ta rarrashe shi, yi haƙuri, ka a ƙara dukan saboda yana da sunan mijinta. Ina fatan kun gane karatu. Amma yanzu budurwa ce za ta yi waya da saurayinta, ta gama kakkashe man murya tana in ba shi ba rijiya za ta shiga, ko kaza, ko za ta sankare, ko za ta mutu, ko za ta yi waye, tana ajiye allura ta ce ɗan iska. Kaza kaza da sauransu. Na gama da shi, ai na san dole ma ya kawo kaza, duk ka ba ta fa mutu ba, bai mutu ba, ba ma a yi auren ba. Amma kawai ta riga a lokacin duk wannan abin da lumshe-lumshen idon da take karya take yi. Tana da wani abu da take buƙata. Kamar yadda suke sa masa suna ATM. In ya kawo kuɗi, in bai kawo kuɗi ba, ba a yi da shi. Haka da sauransu. Kun ga su tun daga yanzu ma soyayyar ma ta ƙarya ce, ballantana ta tafa ta zama mawadda. Wancan kuwa da aka yi soyayyar gaske sai ta taho ta taho har sai ta zama mawadda. Ina fata an gane. Babban abin da nake mamaki ga mata shine wai mace ta kasa haƙuri da mijinta. Wannan ba ƙaramin abin mamaki ba ne. Maza suna da yawa a garin ko a unguwarku ko a kaza. Shi kaɗai ya taso ya wurguje duk matan da ya wuce ya taho har zuwa ƙofar gidanku, ya ce ke yake so ya aura. Duk ragowar bai gansu ba, iya ke kaɗai ya gani. Iya wannan abin da ya miki ya kamata ki sara masa, ki nuna cewa wannan ya kamata ni ma in riƙe wannan alƙawarin da ya yi. Wani ma sai da ya gwagwarmaya ma Allah, ya sha wahala, ya yi kaza, ya yi waye da sauransu. Ina fata an gane. Haka a lokaci guda ina mamakin wanda shi ma yake wa matarsa kallon wulakanci ko kallon cewa ba wata abu bace akan talauci. A lokacin da ita ma ta rufe idonta ga maza dubbai masu kuɗi, masu ilimi, masu kaza. Tunda su mata sun ce alhubbu a'ama, shi so makaho ne, musamman na mata kuma. Namiji sai ya ba da quality, mai kaza, mai kaza, mai kaza, mai kaza da sauransu. Ina fata an gane. Amma ku duba ku gani. Wata baiwar Allah, wallahi alazim ka san ta auri mijinta ne fi sabilillah. Ba fi sabilihi ba wallahi. Ka ga mutum inda ka san a yanka shi a ɓoye wukar saboda tsabar muni. Amma ta ji ta yadda ta gani ta ce ya yi mata, shi take so. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ana ba da kissar wani sahabi ko Julaibib. Ce shi mutum ne mummuna. Allah ya masa halitta yana da muni. Na fata an gane. A daidai wannan lokacin duk inda ya je zai nema aure ba a bashi aure. Duk inda ya je neman aure ba a bashi. Za su kulla alaƙa da wannan. Kai, ai mummuna ne, ai kaza. Ya je gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Yake cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallama, wai idan mutum ya musulunta, ya imani, ya jihadi, ba zai shiga aljanna ba ne? Ce zai shiga aljanna. Ba za a aura masa hurul ini ba? Ce za a aura masa ba. Ya ce to me yasa duk inda na je neman aure a nan duniya su ba su kai ma hurul ini ba sai a hana ni da sauransu, me ke faruwa ne? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zaɓi gida, zaratan gida a gidajen Larabawa waɗanda 'yan matansu ba kowa ba, ya ce tafi gidan wane ka ce ina nema maka aure a can. Ka auri 'yar gidan. Julaibiba yana zuwa ya sallama ya ce Annabi ya aiko ni gurin. Da ya aiko ka yana son aure a gidanku suka yi. Mijin ya ta murna ya ce alhamdulillah, manzon Allah dan ai mun jefa mun tafi.
Annabi ya zo aure a gidanmu, ai wannan ba ƙaramin kaza ba ne yake. Sai ce amma ban yake nema. Sai miji ya ce kai kuma? Ya ce to gaskiya sai mun yi shawara. Sai na shiga mun tattauna, ka jira. Kai ake nema aure a gidanmu? Zan je mu tattauna da mai ɗaki na. Ya shiga gida, ya je gurin matarsa, yake gaya mata cewa an fasa matsala. Annabi ya turo neman aure, amma fa Julaibiba ake nema auren Kano. Ta ce Julaibiba, kai kai kai, ai ba za mu iya haɗa zuriya da wannan ba gaskiya. Mummunan mutum irin wannan, a rasa wanda za a kawo ya aure aure a gidanmu sai shi da sauransu. Ina fata an gane. A daidai lokacin da ake wannan tattaunawa, yarinyar tana tsaka tana ji. Tana ji sai ta fito take tambayar iyaye, me ke faruwa ne? Aka ce a'a, ai ba a ma zo ta kanki ba tukunna. Yau ba na tattauna ake ba, ba za a saurare ki ba yanzu da sauransu. Ƙarshe dai da ta ga abin zai wannan, kawai sai ta leko. Tana lekowa sai take cewa wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran
an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim.
Ni na zaɓi zaɓin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar.
Ina fata ga ta ce bai kamata ba ga mumini, babanta kenan. Bai kamata ba ga wata mumina, babarta kenan. Idan Allah da manzansa suka zartar da abu, ya zama kuma suna da zaɓi akan wani. Ce ni na zaɓi zaɓin Allah da manzansa. Kun ga mata, maza mu muke da wannan kwarkwara kwarkwara, amma ita tare da muninsa, tare da kaza, imanin da yake a cikin zuciyarta rasik, ta ji cewa ta yadda ta aure shi. To har a yau wallahi azim, in dai an yi wa mata tarbiyya, an ba su kaza da duk wani quality da ake nema, iyayenta ko wasu magabatanta su zaɓar mata miji, wallahi ba ta da zaɓi, za ta amince sosai, za ta ji cewa ta yarda ta miƙa wuya, don ta san ba za a tozartar da ita ba. Ita ma wacce abin da ta ce, ta ce Allah ba zai tozartar da ni ba, inda Annabi ya zaɓa na yadda, Allah ba zai tozartar da ni ba. Sannan mu duba Sa'id bin Musayyib, lokacin da ɗaya daga cikin almajiransa matarsa ta rasu, kwana biyu bai zo karatu ba. Bayan ya zo yake tambaye sa, kwana biyu ban ganka ba? Yace wallahi mata ta ce ta rasu, shi yasa ban zo karatu ba kaza. Yace to yanzu an baka wata mai ilimi mai kaza mai waye, za ka yi ta, za ka aure ta? Yace zan aure ta. Yana komawa yana gaya wa ‘yar tasu cewa zai ba da ita ga almajirinsa ta miƙa wuya. Ga kyau, ga ilimi, ga kuɗi, yana faɗa mata ta miƙa wuya ta sallama. Don ta san tunda ta yi biyayya ga iyayenta ga kaza, Ubangiji subhanahu wataala ba zai tozartar da ita ba. Almajiri ya ce an gama karatu ma na je na shiga gida na kulle, a kwankwasa mun ƙofa, na ce waye? Aka ce Sa'idu ne. Har zai koma ma idan ɗin nan kai kana jin ni ba san wani Sa'idu da zai zo gidana yanzu ba. Ashe shi malam din ne, ba zai ce shi malam ba ne. Malam din ne sai ya zo, sai kuma sai yake cewa Sa'idu ne. Ya ce ina kwankwasa sai na ga ashe shi ne wai ya kawo min amarya. Aka danka min ita, ya juya, muka koma muka shiga gida. Ya ce da safe na tashi ne wanka, na ce da ita bari in je makaranta gurin babanki za a koya min karatu. Ta ce in dai karatun da babana ne zai koya maka to zauna in biya ma duk abin da ya iya na iya. Ina fata an gane. Saboda haka kun ga mata ba su da wahala wajen control. In ka ga mata sun ba da matsala, ba a musu tarbiyya ba ne. Amma mutukar an musu kyakkyawar tarbiyya, to mata ba su da matsala wajen control. Kaga ashe kenan duk wanda zai rinka muhammashe matarsa, yana munana mata, yana mata kaza, to fa yana ziga ta ne ta ƙara kankarewa. Wallahi azim. Don duk mutumin da yau duka, an ce duka yau duka gobe ko shi ke sa bakin ba'auzumi ta waye. Duk mutumin da za ya zama kullum bai da daidai a gunki, kullum munanawa, kullum cizgunawa, kullum kaza, wannan abun na iya sawa tun yana haƙuri har wata ran zai infiali. Kamar tukunya ce, ta tafasa, ta tafasa, ta tafasa, ka ƙi zuwa ka ɗaga, za ta buɗe kanta. Fit za a ga murfin ya ɗaga. To ta riga ta tafasa har ta ƙone. Kamar mage ce, masu hikima suna kwatanta da mage. Lokacin da kake bin mage a ɗaki tana ja baya, kana binta tana ja baya, duk fa inda ta juya ta ga yanzu an kusa bango, to za ta taso. Za ta taso neman kwatar kai sosai, don ba za ta bari ka ritsa ta ka kashe ta ba, gara ku taso duk yanda za a yi a yi da sauran. Ina fata an gane. Saboda haka kenan mu da kanmu a matsayinmu ko a matsayinka na shugaba, Wanda yake mai gida, to fa aikin gabarin saita gida da saita duk wanda yake a cikin gida naka ne, ba tare da kyamata, ba tare da munanawa, ba tare da kaza ba da sauransu. Fatan Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon kamantawa. Akwai hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda Anas ya rawaito. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa: tazawwajul waduda waluda fa inni mukathirun bikum al-umam. Ku auri mata masu kyau, masu haihuwa. Hakika ni zan yi alfahari da ku a ranar tashin alkiyama. Ina fata an gane. Kun ga shi da kansa wannan hadisin yana kwaɗaitarwa game da abin da ya shafi aure. An ce mu auri mata masu kyau. Ta ya ake iya gane cewa waɗannan matan suna da kyau? Shi kyau ba shi da ta'arifi. Ba za ka iya taɓa ka ce ga definition ba, ba za ka iya yi ba. Kamar yadda Hausawa suka ce, daidan wani karkataccen wani. Matar da wani zai zo ya ta kuka, ina cewa shi dole sai ya aure ta, kaza kaza waye, yana kuka ana rarrashin sa. To ita ce wani yana gani zai ce wallahi da shi da ita ne ma a duniya zai iya hakura da auren. Wani zai iya jin haka sosai, wani yana ta murna, yana ta karya riga da sauransu, ya tafi gurin amarya. Wani kuma yana jin cewa wai ma da ƙoƙari ai can ne amarya, can ne gun amarya. Kaga so bai da ta'arifi, bai da ta'arifi. Sannan ba duk mata da kake gani babu mummuna a cikin mata, sai wacce bata iya gyara jikinta ba. Amma in dai ta iya gyara jikinta, to sunanta mace. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa gaba ɗaya al'auran mata ɗaya ce. Kamar yadda za ka ji daɗi da waccan, haka za ka ji daɗi da waccan. Saboda haka ba wai duk irin wannan abin da za ka ji matasa wanda bai aure ba shine za ka ji yana doguwa, fara, mai dogon hanci, mai dogon gashi, mai kaza, mai komai a ci, mai kaza, mai waye waye da sauransu. Duk wannan quality duk abu ne a zuciyarka ce ka sa shi, zai fita kuma. Na nan yawan mina rayuwar fit za ka ji shi ya fita, kana yanzu kai mutum ne kirki kake nema. Sai ya je ya aure wata doguwar mai kaza mai waye tukunna, ya zo ya fara latti, yana jin ta yi bacci ya shiga gidan ko kaza ba zai iya komawa ba da sauransu. To daga nan za ka ji ya fara cewa ni yanzu mutum ya arziki nake nema. Duk wannan quality da kaza da waye ya ajiye shi a gefe, an samu matsala. Haka kyau duk abin da ka ga kai ya burge ka, wacce ka ga za ka iya zama da ita ku kyautata wa juna, wannan ita ake nufi, ita ake nufi matar da za ka aura. Kuma kamar yadda musulunci ya sanya ne, na ga lokaci na tafiya, yana da kyau ko in ce dole ne ma ka ganta, ba mujarradin labari ba. Rana ta taɓa faruwa da wani aboki na, ba ɗan Kano ba ne. Ina zaune aka haɗa shi da yarinya a waya. Suka yi waya, tana son sa, shi ma yana son ta, kuma ya ji zai aure ta da sauransu. Ina zaune ya zo ya kawo min bayani cewa ga shi ga shi ga abin da ya faru. Na ce to Allah ya sa albarka, Allah kuma ya tabbatar da abin da yake mafi alkhairi, amma dai kar ka sa jiki da yawa. Allah ya kiyaye, kuma sai aka sa jikin. Bayan an yi hutun jami'a ya koma gida ya ce shi yana kwalli da ita, sai ya ga ai ko su biyu ne a duniya ba zai aure ta. Gaskiya shi ba zai masa ba, ba kuma zai aure ta ba. Ita kuma ta riga ta gama miƙa wuya, magana ta riga ta ƙarfi kowa fa kowane ɓangare an sani. Na zaune a jami'a ya zo ya same ni cewa maganan auren nan fa ka ji halin da ake ciki, yanzu yaya za a yi? Na ce wallahi yadda za a yi shine bayani za ka yi mata dalla dalla, ka nuna mata cewa ba za ka iya auren ta ba. Ya ce ai ba zai iya ba. Ya ce dole ka iya, don ka tafi a haka kana jiran za ka aure ta, a zo ba ka aure ta ba, ka auri wata ya fi muni. Gara yanzu aka ce ka fito ta ji haushin da za ta ji aka wuce gurin. Ya ce to dole sai dai ka sa ni rantsi. Haka na zaunar da shi, na sa shi ya rantse da Allah cewa zai je ya gaya mata. Sannan ya tashi ya je ya ɗauki waya ya mata bayani. Ina ga har yi aure tana kiransa tana wa zai aura, wa zai aura. Har yi aure ba ta gane ba, ta haƙura ta daina kiransa a waya ba, saboda ita can ya riga ya shiga ranta kuma tana buƙata. Ina fata an gane. Saboda haka lalle yana da kyau kamar yadda malamai suke faɗa, akwai annazaru ila al-makhtuba, ya zama ka kalli matar da zaka aura, kar ya je ya zama kawai mujarradin labari ya zo ku ka shiga kuma ƙarshe an zo Allah ya kiyaye an samu matsala.
Ko da yara musamman a yanzu da yanayi in za a ba su, to yana da kyau a ɗan ga juna, ka ɗan gan shi, ita ma ya ganta, sai a ba kowa dama kwana 2, kwana 3, wannan da kika gani ya kike gani, ko kuma kai ma wannan da ka gani ya kake gani. Wala Allah zai iya cewa masha Allah ba da babu laifi da sauran. Wata kuma zai iya cewa zan ɗan ƙara nazari. To daga garin zan ɗan ƙara nazari, ka san akwai matsala da sauransu, ko ba haka ba? Sai a yi ƙoƙari sai a ƙara nazari. Su kuma yadda ake gane masu haihuwa, malamai suke cewa al'irku da sa ita jijiya tana naso ne. Duk matar da 'yan gidansu suna haihuwa, ita ma ana sa ran insha Allah za ta haihu. Ba ka da wani quality, ba ka da wata hanya da za ka iya ganewa sai ta wannan hanya cewa 'yan gidansu ga su an yi auren su sun haihu. Ita ma ana sa ran in ta yi aure ta zo gidan miji za ta haihu. Ina fata an gane. Yawwa, abubuwa wannan abubuwa na kaza kuma yanayi ne, yanayin haihuwa da samun matsala da kaza, wani abu ne na daban wanda ba shi ake kalla ba. Abinda ake kalla ne ya zama suna ainihin haihuwa. Allah ya sa mu dace. Bayan nan sai mu je siffa ta ainihin mai gida wanda ya kamata ya riƙe gida. Malamai suna faɗan siffofi da yawa wanda ya kamata ka cancanci ko ka siffanci da su a matsayinka na mai gida don ka samu nasara a cikin gidanka. Daga cikin siffa ta farko da suke faɗa shine an ya kuna zadi, ya zama ma'abocin addini. Ina fata an gane, kamar yadda muka sani, Ubangiji subhanahu wataala shi ya halicce mu, sai ya saka mu a gidan duniya, sai Ubangiji subhanahu wataala ya ce mu bauta masa. Duk wani abu da za ka yi in ba bautar Allah ba a gidan duniya, to abu ne wanda yake ɗayan biyu: ko dai ba wani amfani da zai amfanar da kai, ko kuma ƙarshe ma ya ja maka fushin Allah. Allah ya kiyaye. Ka duk wani abu da za ka yi, yana da kyau ka ɗan fara shi da bautar Allah subhanahu wataala. To kaga tun da an sako mu gidan duniya domin mu bauta wa Allah, kenan duk abin da za mu ya zama muna da ilimi a kai. Hatta shi da kansa auren baka shige shi ba sai da ka nemi karatu a kansa. Za ka yi kasuwanci sai ka nemi ilimi, za ka yi kaza sai ka nemi iliminsa, za ka yi kaza haka haka. Hatta hukuk da yake tsakanin mu, haƙƙin mace akan mijinta, me ne na sauke nauyi, me ne na samu matsala, me na yaro na, me na makoci na, me duk dole sai mutum ya samu wannan. Shine wanda ake cewa zadi, ma'abocin addini. Ai kun ji ba a ce mai ilimi ba. Akwai mai ilimin da baya aiki da karatunsa, ba shi yake buƙata ba, bai cika quality ba. Wanda ko da hadisi ɗaya ko hadisi biyar ya iya, amma dai duk abin da zai gabatar sai ya dawo ya kalli shari'a, mai shari'a ta ce a yi sannan ya gabatar. Wannan shi ne siffar da ake so ka siffanta da ita. Ba ka fi kowa ilimi ba, ka fi kowa aiki da ilimi.
Mm.
Ina fata an gane karatu.
Na'am.
Iblis ba a cikin mala'iku yake ba, amma Allah ya halakar da shi, ya la'ance shi, aka yi masa kaza da sauransu. Da yawa ga bayan Allah nan wanda za ga sun zo sun yi kaza kuma ƙarshe sun taɓe, sun mutu a kaza da sauransu. Sannan sai ga wanda koma bayan koma baya da sauransu. Julaibi da raba mu kissarsa, gashi a cikin mutane ba a ƙirga shi a cikin kima, amma a lokacin da aka kashe shi a wurin yaƙi, yaƙi da ya fita, wannan auren da aka yi, ban kai muku ƙarshen kissa ba ne, bai tare a ɗakin matar ba ya mutu. Don lokacin da ya taho zai shiga ɗakin amaryar, sai aka ce kuma a fito jihadi. Sai ya rinka tunanin wai yanzu gida zan shiga ko in bari in je in samu ta huri ne. Kawai ƙarshe ya juya ya tafi gurin jihadi, bai je ya ga amaryar ba. Yana zuwa gurin jihadin kuma aka kashe shi.
Allah.
An zo ana tattara gawa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka gama kawo gawa, ya ce a ban ga akwai wanda ban gani ba. Wane ne? Yace ban ga abokina ba. Julaibi. Manzo Allah ya ce abokinsa. A gashi ya samu kima, ya samu kaza da sauransu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi ne abokinsa saboda mutum ne ma'abocin addini. Sannan Uwaisul Qarni, haka shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tabi'i ne Uwais, ba sahabi ba ne, amma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da sahabbai, in dai kun ga Uwaisu to ku ce muku addu'a. Ku ji ba girman da daraja na sahabbai, aka ce in dai kun gan shi ku nemi muku addu'a, saboda mutanen kirki da sun yi addu'a Allah yake amsa. Saboda haka duk yanda za ka je ka dawo, ka zama ma'abocin addini. Ba kuma wani ma'abocin addini da ya tozartar da sallah. In dai ka tozartar da sallah, to kaka kira kanka cikin ma'abota addini.
Ana dawowa a ganka da kula da sallah da kiyayewa, kiyaye harshe, ki duk wani dai abu da shari'a ta sanya ya zama ka kiyaye shi. To wannan shi ake kira ainihin ma'abocin addini. Shi yasa Allah subhanahu wataala da ya ba mu labari a cikin suratul Baqara ko yake cewa wala Abdul mu'min khairun min mushrikin walau a'jabakum. Bawa wanda yake ba mutum bawa makaskanci ya fi mushrik inda ya zama mumini, ko da ko wancan mushrikin ya burge ki. Kake nan sai aka ce wani quality ake so mutum ya siffanta da shi addini? An ya kuna zadi, ya zama ma'abucin addini, yana zuwa makaranta. Ba a ce sai ka je makaranta kullum ba, ba a ce sai ka haddace Qur'ani ba ko ka haddace hadisi 100,000 miliyan 1 kaza na. Alal akalli kana da malami, kana da minti 15 ko rabin awa duk sati kana zuwa makaranta kana jin karatu. Duk abin da ka tashi na rayuwa na shari'a kana tambaya, me hukuncin kaza? Sai a ce hukuncinsa kaza kaza. Ina so zan yi kaza, ya ya kamata yi? Haka ake, kaza ake. Shikenan, wallahi ka zama ma'abocin addini, kuma ana sa ran in ka mutu insha Allah za ka shiga aljanna. Amma duk wanda yake tafiya da ka, ba ruwansa da waiwayen addini, ba ruwansa da waiwayen mai shari'a ta ce, to ko da ya mutu in ya samu matsala ba fashi da uzuri, ba shi da wani abu da za a kalla ya zama masa uzuri a gurin Allah subhanahu wataala, domin bai ba abin da aka ce ba. Shi yasa za ga sahabbai duk abin da za su yi a kusa da Annabi suke sallallahu alaihi wa sallama. Ku duba ilimin su da abin da suka haddace da abin da malaman mu suka haddace, sai ku ga malaman namu har ya fi nasu yawa. Amma idan imani da matsayi da daraja da shiga aljanna ba su ne a gaba, saboda aiki da wannan abin da suke tattare da shi. Ina fata an gane. Saboda haka ana so lalle mutum ya zama ma'abocin addini kuma mai aiki da abin da ya karanta. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon kamanta. Sannan suke cewa ya zama yana da wani kaso na littafin Allah, in ya kuna hamilan li kitabillah, yana da wani kaso koya yake na Alkur'ani mai girma. Sura 5 ya haddace, izu 1 ya haddace, izu 2 ya haddace, izu 1 ya haddace, akwai dai wani abu a kansa na Alkur'ani mai girma wanda in ta yi daga daga shi ma zai iya buɗawa ya karanta, ko ma ya karanta shi da ka. Wal'alla ma yana da wuridi wanda kullum yakan buɗa ya karanta, kamar yadda ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaura ɗaya daga cikin sahabbansa aure sadakin abin da yake kansa na Alkur'ani. Ya zo ya aure ba komai, duk wani abu da zai kawo ba da sadaki ba shi da shi. Maza Allah ya ce, shin kana da wani abu kaso na Qur'ani? Ya ce eh. Ya ce to na aura maka ita da abin da yake kanka na Alkur'ani mai girma. Kun ga ashe kenan yana da kyau alal akalli ya zama mutum shi ma ya kusanci littafin Allah. Wannan shine zai ba shi dama ya yaɗa ko ya sanya karatun wannan littafin a cikin gidansa. Ma daga zaran ba a taɓa ganin ka a gida ka buɗe Qur'ani ka karanta ba, yaro yana fara girma kana cewa ya tafi Islamiyya zai ce shi ma ba baba baya yi. Amma mu kuma kullum sai an takura mana, kullum kaza kaza da sauransu. Ina fata an gane. Saboda haka dole yaro ko zai faɗa maka ko ba zai faɗa maka ba, yana kallon ka, yana kallon cewa ya kaza ya kaza ya kaza da sauransu. Amma daga zaran ya ga lokaci lokaci kai ma kakan buɗa bayan asuba ko bayan sallar isha ko a wani lokaci, in ka sa shi zai je yi abin da ƙarfin gwiwa da ɗibin nafsi cewa shi ma ya gane, ya ga babarsa tana yi, shi ma sai ya yi kaza haka haka da sauransu. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Suke cewa sannan ana yana da kyau ko wajibi ne miji ya zama mustati lil ba'a li nau'iha, ya zama yana da ikon sauke nauyin da yake kansa na iyali wanda yake guda biyu. Nauyi na farko shine zai iya gamsar da su, zai iya biya musu buƙata, ma'ana ba mutum ne mara lafiya ba. To idan mutum ya zama ba shi da lafiya sai ya je ya auri mace kuma ya ajiye ta a gida baya iya gamsar da ita, to hakikatan zaluntar ta yake, Allah zai saka mata. Ina fata an gane, saboda komai kamar yadda masu hikima suke cewa komai ana iya haƙura da shi ta wajen zamantakewa na aure. Ko duk abin da baka same shi yadda kake so ba kana iya haƙuri, ita ma haka. Amma wancan janibin ba a iya haƙuri da shi. Ina fata an gane, ba a iya haƙuri da shi.
Ko da za ta ce ta yi haƙuri kawai sai dai ta faɗa amma ba a rubuce ba, ba za ta iya yin haƙuri da shi ba. Wanda za a iya tozartar da ainihin haƙƙinta, wal Allah Allah ya kiyaye, sai a jefa ta cikin wani yanayi na daban. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Saboda haka wajibi ne a kula da wannan ɓangaren, kuma musamman in ka kula a yau yana ɗaya daga cikin jarumin kuma da muka fito zartarwa, shi yasa muke samun wasu matsaloli wanda gyaran su kawai sai ga wani Allah sai dai a yi shiru. A baya a lokacin da za a yi wa namiji ko mace aure, ana yi musu wani orientation na daban akan wannan yanayi ko akan wannan mu'amala. Akan kawo musu abubuwa na daban sosai wanda ita kanta macen za a kakkawo mata wasu abubuwa, ba za a bata wannan abun ba sai ana yi gobe za ta shiga ɗakin mijinta sannan a bata ta sha. Yanayin gyaran jiki da yanayin wanda zai gyara mata sha'awa da wanda zai mata kaza haka haka da sauransu. A fata an gane. Haka shi ma namiji akan babbashi sosai, kuma iyaye ne za a ga suna tsayawa da gaske suna yi. Amma yanzu gaskiya majority an bar yaran da kansu. Ita ce kawai da ƙawayenta da abin da aka tuturo mata a waya za ta yi ta nema har a koya mata wani iskancin ma da wasu abubuwa. Shi ma waya zai je ya shiga ya fita ya ta kaza har a koya masa wasu abubuwan da ba shi kenan ba. Wanda ko idan da manya ne suke yi sai ya zama wala Allah shi bai san ma haƙiƙanin ma me yasa ma aka sa shi kaza ko aka ce kaza ba. Ya san dai tabbas wani taimako ne wani kaza, amma wanda ya bashi shi ya fi sanin abin. Da mun samu sauƙin fitintunu, da mun samu sauƙin wasu abubuwan da sauran. Kuma a zo a sa shi ya je ya binciko wannan abin da kansa, shi ke sa abokinsa wanda bai aure ba shi ma ya je ta'ammuli da shi. Ƙarshe kuma sai ya kasa riƙe kansa, kuma sai ya ga ya koma ya faɗa janibin zina, Allah ya kiyaye. Ita ma ita ke sa kawarta ta hango ta je ta yi amfani da abin, ƙarshe sai ga ta koma wani janibi na daban, ta koma zinace zinace da kaza da sauransu. Ina fata an gane. Saboda haka malamai sun ce wajibi ne ya zama yana da ikon da zai iya gamsar da matarsa. Sai kuma ɗaya ɓangaren na janibin na farko, yana da ikon da zai iya ciyar da ita, yana da ikon da zai sama mata gurin zama, sai kuma tufatarwa. Ina fata an gane. Ciyarwa ba a ce kuma dole idan mutum zai yi wannan ciyarwar sai ya kawo wani abu gagarumi ba. A'a, ita shari'a ta riga ta baka dama, an ce liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qadira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Kowa ya ciyar daga abin da Allah ya bashi. Duk wanda ya zama arzikinsa ya zama kaɗan, to ya ciyar daga abin da Allah subhanahu wataala ya kaddarta masa. Abin da ake so, fa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Idan kai mai kuɗi ne, an zo gidanka a ga alamar cewa kai kana da hali, ta yanayin sutura, yanayin abinci, yanayin mabani, gini da yadda aka san sa mukayyafa da sauransu, a ga alamar cewa wannan Allah ya masa ni'ima. Don wannan godewa Allah ne, riƙewa kuma rashin godewa Allah ne subhanahu wa ta'ala. Ina fata haka yanayin abinci a gan shi ba laifi, ga ɗan nama ga kaza, saboda za a iya yin hakan a gidan. Idan gidanka bai kai ba, lokaci lokaci, wata rana a samu ɗan nama, wata rana da inji, wata rana ba inji, wata rana a sa mai tsada, wata rana a sa ɗan madaidaici, daidai da yadda Ubangiji subhanahu wataala ya baka. In ma abin lokaci lokaci ne, sai a riƙa ba su haƙuri. Wal'alla wani yanayinsa ba wai ya ƙi fita ya nema ba ne, ba kuma ya ƙi a'a, a haka shi a haka rayuwar take zuwa masa. Ta yiwuwa ma a ci sau uku a wuni ba zai samu ba. Sai dai idan ba su haƙuri, a ɗan yi haƙuri da Allah, abubuwan ne sai a hankali, a cancana, a yi kaza, a yi kaza. Ba kuma da yawa yawanci sai ga sukan shiga wannan, sai wannan kuma ya zama musu hanya ce ta hantara da ƙara cizguna wa iyali. Na farko ba a ba su ya ishe su ba, na biyu kuma su yi magana a kai duka. Na fata an gane, abincin babu, ba kaza ba, tana magana da ci to satowa zai sata da in ka ke kawai gida ke da kafa Allah Allah ke kullum kawai ke sai dai a kawo miki gida Allah ta kaga ba daidai ba ne. Sai a mata nasiha, a ba ta haƙuri, a nuna mata ki yi haƙuri, yanayin ne kaza kaza da sauransu. Ni ma ai farin ciki na ne na ga komai yana tafiya normal, ana ci ana sha, zai fi mun komai daɗi, kaza kaza da sauransu. Haka su ma yawanci sai ga matan sukan kasa haƙuri. Su ta yayi da maganganu kaza kaza, an barka da yunwa, wane wane, har mijin ma ya tunzura ya ji an yi ɗin. Ƙarshe ma ya ce ba zai yi ba ɗin da sauransu. Haka sai ga an samu an haifarwa da juna ko an haifarwa da kai matsala, Allah ya kiyaye. Sannan Suke cewa ya zama mai tausasawa, ya zama mai tausasawa ga mata. Daga cikin siffarka ana so ka zama mai tausasawa ga iyali, saboda kamar yadda muka ji mata raunana ne, ita an mata take da naqisatul aqli waddi, hankalinta tauyayye ne, addinin ta ma tauyayye ne. Sahabbai suke cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ya zai a ce ita hankalinta da addinin ta tauyayye ne? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ta yi al'ada ai za ku ga ba ta yin azumi kuma ba ta sallah. Ya ce to wannan shine tawayar addininta. Kai kai sallah kwana 29 ko 30, ita kuma ta yi sallah kwana 22 ko da uku ko da huɗu, ragowar ba ta yi. Ramadana ya zo kana azumi kana shan wahala, tana ɓuya tana cin abincinta, saboda ita a daidai lokacin ba za ta yi azumi ba, tana da uzuri. Wannan shine tawayar addini. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kara cewa wajen shaida, Allah subhanahu wataala ba ta ya ce farajulun wa mar'atani ba, a sanya namiji ɗaya da mata guda biyu, an tadilla ihdahuma fa tudhakkira ihdahuma al-ukhra. Yace to wannan shine tawayar hankalinta. Kai namiji guda ɗaya za ka iya yi, amma su mata guda ɗaya ba za ta iya ba, sai dai a sa guda biyu. Saboda haka daga zarar mutum ya ɗauki hankalinsa ya haɗa da na matarsa, za a samu matsala. Ta ba ta gane. Tana yin abu kana jin cewa ai wannan ma ba haka ya kamata yi a tunani ma bai dace ai wannan ba, to kai ma a nan ka samu matsala. Ina fata gane. A nan ka samu matsala saboda ka haɗa tunaninka da nata kuma ba a haɗa suke ba. Dole kai tunaninka zai ga daidai, ita kuma nata kuskure zai gani. Kai ne za ka nuna mata cewa ba haka ba ne, ga yadda ya kamata. Ta ji wani bawan Allah, wani yaro ya yi aure ya burge, ya ce ita fa mace idan ta yi ba daidai ba to dama haka ne, in ta yi daidai shi ne abin mamaki. Ina ba ta gane ba na wai in ta yi ba daidai ba to dama haka ake tsammani, sai a koya mata. Ya ce amma abin mamaki shi ne aka ta yi daidai. Shi dai da ba suka taru suka zama haka ba, kuma a kowane lokaci da suke haka ba. Wani lokacin za a gansu da tunani mai kyau mai kaifin hankali har ma ya fi na maza. Hatta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayinsa na shugaban al'umma ya yi shawara da matarsa kuma ta kan bashi mafita. Annabi ya ce sahabbai su yi aski ayi kaza, duk ba su ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya da gida ya mishi, ya koma ya gaya mata cewa ya ce sahabbai su kaza kuma ba a yi kaza ba. Ta ce a'a, ai ba su fahimci kana nufin a yi yanzu ba, koyin wajibi ne. In ka fita kai insha Allah su ma za su yi koyi da kai. Sai annabi kuma ya ɗauki shawara. Manzo Allah yana aski, kowa ya kama aski, kowa ya kama yi koyi da manzo Allah. Kaga gashi ta ba da mafita. Ina fata an gane. Amma da yawa sai ga tare da wannan sai ga mutum yana nuna ba wani abu da zai shawarci matarsa, domin ba za ta kawo masa tunani mai kyau ba, ba za ta kawo wani abu da za a yi kaza ba. Duk wani abu da ya kawo kawai diktatoriya daga sama zai rubuto ya ajiye, kuma dole haka za a yi. Kaga an samu matsala. Allah ya kiyaye. Saboda haka yana da kyau ya zama ana lallaɓa musu. Hatta a hadisin wannan manzo Allah sallallahu alaihi, hadisin Zainab ibn manta, manzo Allah ya ce da ita fankihi Usama bin Zaid, ya auri Usama bin Zaid saboda shi yana mutum ne mai saukin kai, amma Jaham mutum ne mai zafi, mai kasala, akwai takurawa mata. Saboda haka annabi ya ce ka aure shi saboda bai da tausasawa mata. Ta fata an gane. Saboda haka ana so mutum ya zama mai ainihin tausasawa. Sannan na biyar, ya zama matar ta rinka farin ciki da ganinka. Na fata an gane. Wannan ka'ida da za ka ɗauka shi ne duk irin abin da kake buƙata na kyautatawa, to ita ma matarka tana buƙata. Kana so ta yi maka wanka ta sa turare, kai ma ka daure kai mata wanka ka sa turare. Kana so ta yi maka magana mai kyau, kai ma da Allah ka daure kai mata magana mai kyau. Kana so idan kana gaya mata labari ta saurara, kai ma da Allah tana baka labarin ta ko ba daɗi ka rinka saurara, kana cewa yayi ba haka ne kaza, kai ta zuga ta kana da sauransu. Ga ana yana da kyau irin wannan. Amma da yawa sai ga mu dole sai an yi namu, amma kai fa ana fara ke ni na gaji, kun cika surutu da Allah wannan maganganun nan. Haka za ka hakura kai ta saurara kana kaza haka. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama an ce wata ta zo gurin Annabi take cewa a raba ta da mijinta, a raba auren kaza ita da sauransu. Manzo Allah ya sa aka kira mijin, sai ce to ki je ki dawo zuwa wani lokaci. Sai ya ga mijin ai matsala, kai cuku-cuku, ga ɗan kwarkwata, ga kaza, ga waye, jikin ba wanka ba waye. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura shi ya ce ka je ka cire kaya, ka yi wanka, ka yi aski, ka sa turare, sai ka dawo.
Haka kuma aka ya koma ya je ya gyara tsaf, sai ya dawo, sai aka kira matar. Aka ce to ga mijin da kika ce kina da buƙatar cewa a raba auren ku kaza da sauran. Ta ce a ai kuma yanzu tana ganin kamar yanzu za a iya haƙura, za a iya ƙyale shi da sauransu. Kaga kenan sai aka fahimci dama kenan matsala ce kuma ta kauce. Da haka in haka ne yanzu, in haka yake, sai a ci gaba da sauransu, sai a ci gaba da zama. Ina fata an gane. Allah ya samu dace. Sannan suke cewa ya zama kufi'inta, ya zama sa'anta ne wajen auren. Yana da kyau idan mutum zai aure ya auri wacce take daidai da shi. Zai da an ce ga ai shugaban kasa tana neman ɗan talaka ko? Allah ya samu dace. Kaga yana da kyau ta zama sa'arsa ta fuskar yanayin zamantakewa na aure da kaza da sauransu. Wani ba Allah ya je auro balarabiya, aka tafi Saudiya, aka ɗauro aure, aka yi kaza, ƙarshe dai auren bai ci Talata da Laraba ba, haka ya rushe. To ba za ta ci abinci a sati ba za ta maimaita ba, in ta yi kaza ba za ta yi kaza ba, in ta yi wasu sharaɗai dai da ya kansa ya kasa ɗauka, kuma dole ƙarshe haka haka haƙura. Kaga yana da kyau kai ma ya zama wacce ka nemo za ta iya haƙuri da kai, kai ma za ka iya haƙuri da ita daidai da daidai. Kada ka je kai yanayinka ga arzikinka bai kai ya kawo bai kaza ba, ka tafi wani katon gida wanda gidan ma kana zuwa ana turo maka kare kana nacewa da sauransu, kai a lalle dole sai ka je ka yi aure a wannan gidan. Wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, baka kai kanka yadda ya dace ba. Sannan kada ya zama yarinya ita kuma ta yi hadda, ta yi komai Qur'ani tar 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 tar, kai kuma alifin ba'un ba za ka iya kawo su a jere ba. Ina fata an gane. Ka zo ka makale ka ce kai dole ita za ka aura, kaga sai a samu matsala. Ƙarshe sai ga an zo gidan ana samun matsaloli, ana samun kaza. Amma ba laifi ba ne kuma don wata ta ga cewa za ta auri wanda yake ta fi shi ilimi, ko wani ya ga ya zai auri wacce, wannan ba laifi ba ne dan an yi haka. Wala Allah za ta iya haƙuri da shi, shi ma yana ganin zai iya haƙuri da ita da sauransu. Allah ya samu dace. Ta ƙarshe, siffa ta ƙarshe shine mutum ya zama shi ma yana mai haihuwa, ba a ƙin ba ne, ya zama yana haihuwar ƴaƴa. Ina fata an gane. Saboda haka yana da kyau duk da wannan siffa ce wacce take mutum ba wai zai iya samarwa da kansa ita ba a wasu lokutan, amma a wasu lokutan kuma zai iya tashi ya nemi taimakon Allah, sai Ubangiji ya canja masa halin da yake ciki. Kamar yadda mun ji daga cikin annabawan da suke daga hannu suke roƙon Allah, rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warithin. Allah kar ka bar ni zama ni kadai, kai ne mafi alkhairin masu gado da sauransu. Kun ga yana roƙon Allah ya bashi ɗa na gari. Zaka da yawa akwai matsaloli da suke faruwa musamman ga a yanzu, saboda yanayin abinci da muke ci da yanayin bi'a da kaza da muke rayuwa suna sababta mana wasu matsaloli waɗanda waɗannan matsalolin majoritin su suke hana haihuwa. Sai ga mutum ya yi aure, sai ga kuma ya yi shiru ba wani bayani, shi kuma bai tashi ya ga cewa wace matsala nake tattare da ita don in yaƙi wannan matsalar ba. Ya zuba ido sai ga abin kuma yana ta tafiya a haka. Shi yana cikin matsalar, matarsa tana cikin matsalar, kuma majoratin za ga waɗannan matsalolin ba sa iya tsayawa a gurin mutum ɗaya. In dai namiji yana da ita, yawanci sai kaga mace. In mace tana da shi, shi ma sai kaga yawanci namiji yana da shi. Sai ga mutum ya ki tashi ya ga ya zai nemi magani, ya ga ya zai nemi ilaji don ya zama ya samu Allah subhanahu wataala ya bashi haihuwa. Ba laifi ba ne. Hausawa ne suke da wannan fikirar, kuma su ma ba su da wani nassi akan wannan, cewa wai duk wanda ya roki Allah ya ce Allah ya bashi ɗa, to za a bashi ɗan kankararre. Ko ba ku ji ba? Shine za ku ji ta cewa wannan ƴaƴa sai ka ce ƴaƴan Allah ba ni. Ma'ana wai dai ka ce Allah ya baka, to ba zai baka mai kyau ba. Za a baka kangararre wanda za ka yi ta fama da shi, wanda za ka yi ta kaza da sauransu. Wannan ba daidai ba ne. Ya halatta mutum ya roki Allah ya bashi zuriya, ya roki Allah ya bashi ɗa, ya halatta. Kawai kai dai ka gode wa duk wanda aka baka. An ga dama a baka namiji, in an ga dama a baka mace, in an ga dama a haɗa maka. Kada ka zo kana cewa kai yanzu haushi kake ji, kaga wanda yake jiwa matarsa masifa, kullum maza take haihuwa. Ina fata an gane, wai kullum maza take haihuwa, me isa take haihuwar maza, me isa kaza ne? Nace to kaga idan aka koma gurin malaman lafiya ma ai a kai ne. Dan matarka tana haifar namiji ba ita ba ne, a kai ne. Kai ne ƙwayan halitta ka bai da ƙarfin da zai fara tura kansa mahaifa, nasa ya fi naka ƙarfi, shi yake fara shiga. Da naka ne ya fi nata ƙarfi, da wata ran za a samu naka zai riga nata shiga da za a haifi namiji. Haka shi bai ma sani ba, amma kuma ya zo Yana yi mata faɗa, yana ta kaza. Wannan ba daidai ba ne. Duk abin da Allah subhanahu wataala ya kaddarta, ka gode wa Allah. Haka Allah subhanahu wataala ya tsara, sai ya gode masa akai. Ina fata an gane. Musamman irin yanayin cututtukan sanyi haka da muke fama da su, gaskiya suna taka rawa sosai wajen hana haihuwa sosai kuwa. Za ga wani Allah wani abin ya sababta masa ƙwayar halittar tasa ma ba ta iya kai kanta ta shiga mahaifa. Wani ƙwayar halittar tasa ma ba ta da kaurin da za ta iya samar da ɗa ko makamancin haka. Wani Allah da ya ci wa iyali fu zai zubi gaba ɗaya da sauransu. Wani kuma wani Allah ko da ya shiga yana da raunin da ba zai iya wannan ba, sai dai a yi barinsa. Inda kamar yadda muka sani, yaro na zama kwana 120 a wani yanayi kafin ya shiga cikin mahaifa. Wannan lokacin kuma shi ya fi haɗari. A daidai wannan lokacin koyaushe ko dai ya shiga mahaifa ya zauna a haife shi, ko kuma ya gangaro a yi ɓarinsa. Kenan sai ga cikin ya warware. Sai za ga mata suna ta fama da kaza da kaza. In cikin ya ɗore, sai ga masha Allah ya ɗore ya tafi. In kuma wanda zai fito ne, shikenan sai ga ɓari aka yi, sai al'ada ta zo mata, shikenan sai ga ainihin cikin ya warware. Ina fata an gane. Za ka duba da yanayin lokaci ko da karatu bai kare ba, a nan za mu dakata insha Allah. Da fatan Allah subhanahu wataala ya ba mu iko da aiki da muka abubuwan da muka saurara. Abin da na faɗa daidai daga Allah ne subhanahu wataala, wanda ne kuskure kuma daga gare ni ne da shaitan. Allah ya gafarta mana ya kuma sanya mana, ya ba mu zuriya ta gari, ya kuma zaunar da mu lafiya a gidajensu. Waɗanda suke shirin aure, muna roƙon Allah ya ba su zuriya ta gari, ya ba su zaman lafiya. Wanda suke da auren, Allah ya zaunar da su lafiya, ya kuma inganta musu, ya kuma ba mu ikon sauke haƙoƙin da suke kan. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.